Ikon Allah, tabbas idan kana duniya za ka sha kallo kuma za ka sha ganin abin mamaki daban-daban. Za ka yi ta ganin abubuwa daban-daban waɗanda za su dinga ɗaure ma hankalinka, kuma za su dinga baka mamaki na daban. Abin da ya sa muka faɗi wannan abu ba komai ne ya sa muka faɗa ba, sai don wasu dalilai da suke faruwa a wannan masana'anta ta Kannywood, wanda dalilai ne masu ƙarfi wanda idan har ka ji su ko kika ji su abin zai matuƙar baki mamaki. Za ki yi dariya ko kuma ki yi addu'ar Allah ya tsine akan wannan abu. Ba komai ne yake faruwa ba sai don wasu abubuwa da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood waɗanda ba su dace ba, wanda kuma bai kamata a ce manyan jarumai da ake ganin su da girma da kamala ba, kuma wanda ake ganin cewa sun tara duk wasu abubuwa da suke so a cikin wannan masana'anta ta Kannywood sun riga sun samu ba, kuma dukkan wata ɗaukaka da suke buƙata a cikin wannan masana'anta ta Kannywood sun samu, amma sai dai wannan rigima da suke ta yi har yanzu ta ki ƙarewa. Ba komai ne yasa rigima ta ki ƙarewa ba sai don wasu dalilai da suke faruwa a yanzu. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya babban jarumi Adam A. Zango da jarumi Ali Nuhu suna matuƙar samun takun saƙa tsakaninsu, ma'ana suna yawan faɗa. Ba komai ne yasa suke yawan faɗa ba sai don ganin cewa kowa ya ɗaukaka. Jarumi Ali Nuhu yana ganin cewa jarumi Adam A. Zango ba wani babban jarumi ba ne a gurinsa, domin yana ganin cewa ya fi shi kuɗi, ya fi shi ilimi, ya fi shi wayewa, ya fi shi dukkan wasu abubuwa da ya kamata, kuma har yana ganin cewa shi ne ya kawo shi wannan masana'anta ta Kannywood, da haka dole ne yi mishi biyayya a halin da ake ciki, kuma ko me ya ce ya yi dole ne ya yi. Wanda wasu suna ganin cewa tabbas hakan ba zai yi ba, kuma tabbas jarumi Adam A. Zango yakan yi ƙoƙarin ya mishi dukkan wata biyayya da ya kamata ya mishi, amma me jarumi Ali Nuhu baya iya ganin wannan biyayya da yake mishi. Jarumi Adam A. Zango shi ma daga baya yake ganin cewa tabbas dukkan wata biyayya da ya kamata ya ce ya yi wa jarumi Ali Nuhu yana yi mishi, amma me yasa yake yawan musguna mishi? Me yasa kuma yake yawan yi mishi gorin cewa ba shi da ilimi? Me yasa yake yawan yi mishi abubuwan da ba su dace ba a cikin wannan masana'anta ta Kannywood? Me yasa kuma yake yawan wulaƙanta shi a cikin rayuwarsa? Me yasa baya ganin girman shi? Me yasa kuma yake sa ƙananan yara suke raina shi? Me yasa idan yaransa suka yi mishi rashin kunya baya ƙoƙari ya ɗauki mataki, sai dai yayi dariya kawai yayi fuska ya basar? A kwanakin baya idan ba ku manta ba, wayannan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, sannan sai yanzu wannan abubuwa da suka ƙara waiwayowa. Idan ba ku manta ba, a 'yan shekarun da suka wuce jarumi Ali Nuhu ya kawo jaruma Maryam Yahaya, wanda har mutane suke cewa tabbas jaruma Maryam Yahaya tana taka muhimmiyar rawa a cikin wannan babban masana'anta ta Kannywood, kuma tabbas babu wani jarumi da zai wuce ta ko kuma jaruma idan har Maryam Yahaya da ranta da lafiyarta, babu wata jaruma da za ta wuce ta kuma za ta kai ta ɗaukaka. Wanda har jarumi Ali Nuhu yana rantsuwa kuma yana frown a cikin mutane, wanda yana cewa tabbas ai duk ya macen da ya ɗaga hannunta to tabbas ta riga ta ɗagu. Wanda har mutane suke tambayar jarumi Ali Nuhu, shin wanne matsayi jaruma Maryam Yahaya take da shi a gurinka? Jarumi Ali Nuhu ya ce tabbas Maryam Yahaya iyayenta sun bani amanarta ne a hannuna, kuma sun ce na bata kulawa, na bata dukkanin abin da take so a rayuwarta. Na sa ta a harkar fim kuma don Allah musu alƙawarin za ta sanu a cikin duniya baki ɗaya, ba ma iya Najeriya ko kuma arewacin Najeriya ba. Kuma na ɗauki wani alƙawarin, hakan ne ya sa na ɗaukaka jaruma Maryam Yahaya, kuma babu wata jaruma da a yanzu da ta isa ta danne min jarumata idan har ina raye ina numfashi. Kuma duk jarumin da i kuskure i kawo wata jaruma cikin wannan masana'anta ta Kannywood, to fa tabbas ya sanin cewa tabbas za mu sa kafar wando ɗaya da shi, ba don komai ba sai don ganin cewa ni ne shugaba a wannan masana'anta ta Kannywood, kuma ni ne sarki, don haka dole ne kowa in min biyayya. Wannan furuci da jarumi Ali Nuhu ya yi matuƙar duguzuma hankalin mutane da yawa, wanda tabbas abin ya bai mutane mamaki sosai tun daga kan mata har izuwa maza. Wanda abin ya baiwa jarumi Adam A. Zango dariya, wanda yake cewa tabbas girman da nake baka girma ne wanda ban taɓa baiwa wani ɗa namiji girma irinsa ba, amma na san da cewa wannan magana da ni kake, kuma tabbas magana da yake da shi yake, wanda ta majiya mai ƙarfi an tabbatar da cewa tabbas da jarumi Adam A. Zango yake, kuma har yake kirarin cewa idan har jarumi Adam A. Zango ya kuskura ya kawo wata jaruma, to fa tabbas za su ƙara samun matsala a tsakaninsu kuma za su daina magana.
Kai zai ma kore shi daga masana'antar Kannywood baki ɗaya, a daina bashi aikin fina-finai. Wanda dalilin haka ne jarumi Adam A. Zango ya ce to tabbas ni kuma na yi alƙawarin cewa sai na kawo babbar jaruma wannan masana'anta ta Kannywood. Kuma tabbas jarumi Adam A. Zango ya kawo jarumarsa mai suna Ummi Rahab. Ummi Rahab jaruma ce wacce ita kanta bata taɓa tunanin cewa za ta ɗaukaka a wannan lokacin ba. Tabbas Ummi Rahab ta shigo da ƙafar dama, wanda babban jarumi Adam A. Zango ya dafa mata kuma yana taimaka mata har yanzu. Wanda jarumi Adam A. Zango a lokacin da wannan magana ta zo mishi ya rasa me zai, ya rasa inda zai sa kansa. Hakan ne yasa ya ƙirƙiri fim mai suna Farin Wata, kuma ya ga cewa ba shi da jarumar da zai ɗauko ya sa, sai dai ya ɗauko jaruma Ummi Rahab ya sa ta a cikin wannan harka ta fim. Kuma hakan ne yasa ya ɗauko wannan babbar jaruma mai suna Ummi Rahab ya kawo ta cikin wannan masana'anta ta Kannywood. A yanzu jaruma Ummi Rahab ta sanu a faɗin Najeriya baki ɗaya, kai har ma ƙasashen ƙetare kama irin su Kamaru, Ghana, Niger, Libya, Malaysia, Dubai da dai sauransu. Wanda tabbas mutane da yawa suna yawan turowa jaruma Ummi Rahab saƙon gaisuwa a cikin shafukanta na sada zumunta kama irin su Instagram, Twitter, Facebook da dai sauransu. Wanda wasu kuma da dama suna yawan ɗaukar lambarta a shafukan sada zumunta su yi mata magana. Shi dai jaruma Ummi Rahab tana cewa ku yi haƙuri masoyana, ba komai ne yasa ba na ɗaga wayarku ba, kuma ba komai ne yasa idan kuka yi min magana a shafukan sada zumunta ba na yi muku reply da wuri ba. Abubuwa ne sun yi yawa, babu yadda zan yi, sai na ga saƙonni sama da ɗarurruka ko dubunnai, ban san da gaske wannan zan buɗa ba. Wani sai ne wata guda ma ban gan shi ba. Idan na yi ma reply to ka sani cewa magana ka ta riga ta yi ƙasa. Kafin ka ce ka ƙare ma wata magana na ƙare ma reply, wasu mutanen ɗarurruka sun danne ka, kuma ba ni da lokacin da zan dinga bin one by one in ta yi wa mutane reply. Wannan furici na jaruma Ummi Rahab ya baiwa mutane mamaki sosai, wanda ya ƙara ƙarfafawa masoyanta gwiwa sosai. Wanda wata majiya kuma sun ce tabbas Ummi Rahab ta ce ko jaruma Ummi Rahab ta daina harkar fim ko kuma jaruma Maryam Yahaya ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki.